Kano ya gargaɗo ta jami'a kan zargin cin zalin ɗalibai da wani malamin su ke yi. Ƙungiyar dillalan 'yan kasuwa za ta yi zanga-zanga a ofishin NAFDAC domin nuna adawa da matakin haramta samar da barasa a mazubin leda. An fuskanci cunkoson ababen hawa a birnin Iko baya dogayen layukan ababen hawa suka kunno kai a gidajen mai da ke jihar. Da ƙetare, Sarki Charles na Ingila ya kamu da cutar kansa. Misaro, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da safiya da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya. Yau take 6 ga watan 2 na shekara 2024 miladiya. Ranar labaran aka saurara zuwa cikakkun su bi da bi. Suna na Abdulmumin Abakar Tsanyawa tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani. Wani lauya mai zaman kansa a nan Kano, Barista Abba Hikima, ya aike da wata buɗaɗɗiyar wasiƙa ga hukumar Jami'ar Kimiyya da Fasaha ta Aliko Dangote da ke Wudil, bayan da aka zargi wani malami da cin zalin wasu ɗalibai. Wasiƙar ta biyo bayan fitar hotunan wasu ɗalibai na makarantar da ke nuna ana ba su horo sakamakon makara ko yin surutu a cikin ajujuwansu. Abba Hikima ya ce muddin zargin ya tabbata gaskiya, to matakin da malamin ya ɗauka ya saɓawa kundin tsarin mulkin ƙasa, sannan kuma take 'yancin ɗalibai ne kamar yadda yake a sashi na 34 na kundin tsarin mulkin ƙasa. Daga nan sai ya shawarci mahukuntan jami'ar da su gaggauta hana malamin ɗaukar irin wannan mataki, sannan kuma su fitar da sanarwa kan matakin da suka ɗauka.
To shi kuwa gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya ce zai gana da shugaban ƙasa Bola Tinubu domin sanar da shi halin tsadar rayuwa da al'ummar jihar Kano da 'yan Najeriya baki ɗaya ke fuskanta yanzu haka. Gwamnan ya bayyana haka ne a wata ganawa da 'yan kasuwa da sauran masu ruwa da tsaki wadda a gwanar gidan gwamnatin jihar Kano a ranar Litinin. Ya bayyana cewa hawar farashin kayan masarufi na karuwa sosai yayin da sauran bukatu na yau da kullum ke ci gaba da yin barazana. A saboda haka akwai buƙatar haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen samar da mafita mai ɗorewa kan matsalar. Ya ce gwamnatin jihar Kano za ta duka abin da ya dace domin samar da yanayi mai kyau ga 'yan kasuwa.
Mataimakin shugaban majalisar dattawa, Sanata Barau Jibrin, ya yi alkawarin ɗaukar nauyin ɗalibai domin yin karatu kyauta a Jami'ar Khalifa Isiyaka Rabiu da ke nan Kano. Shugaban jami'ar, Farfesa Abdulrashid Garba, shine ya bayyana hakan a lokacin da ya karɓi bakuncin shugaban ma'aikatan mataimakin shugaban majalisar dattawan, Farfesa Muhammad Ibn Abdullahi, a ziyarar da suka kai jami'ar. Alkawarin da Sanata Barau din ya ɗauka ya biyo bayan ziyarar da shugabannin makarantar suka kai masa makon da ya gabata a ofishinsa da ke Abuja, wanda a yanzu ya tura tawagar su domin su ziyarci jami'ar. Farfesa Abdulrashid Garba ya ce baya ga ɗaukar nauyin ɗalibai 'yan asalin jihar Kano, sanatan ya kuma yi alkawarin sanya hannu a dukkanin al'amura da ya shafi jami'ar.
Presented to him all about what we've been doing for the last 6 months about the university.
Na gabatar masa da dukkan abubuwan da muke yi a wannan jami'a tsawon watanni 6 da suka gabata. Ya yi matuƙar farin ciki da mamaki da nan take ya yi alkawarin gina mana rukunin ajujuwa. Ya kuma yi alkawarin ba mu tallafin karatu. Haka kuma ya haɗa mu da kwamitocin majalisa daban-daban da shugaban kwamitin manyan makarantu, shi ma ya alkawarin gina mana rukunin ajujuwa.
So chairman tertiary education said he will also build blocks of classes.
Da yake karin bayani a yayin ziyarar, Farfesa Muhammad Ibn Abdullahi ya ce yanzu haka Sanata Barau na shirin kaddamar da tsarin ɗaukar nauyin karatun ɗalibai zuwa ƙasashen ƙetare domin ƙaro ilimi.
I believe you aren't seen anything yet.
Na yi imani ba ku ga komai ba tukun a ɓangaren tallafinsa. A kowane ɓangare na ci gaban ɗan adam za a ga Sanata Barau. Dukkan manyan makarantu sun amfana da tallafin karatunsa. Ko a makonni 2 da suka gabata, mun kammala rabon tallafin karatu ga dukkan ɗaliban yankin Kano ta Arewa.
All students of Kano North studying in Kano State tertiary institutions.
Mataimakin shugaban majalisar ya bayyana cewa babu asara a duk yawan kuɗin da aka saka a fannin ilimi.
To a ɓangaren tsaro kuwa, tawagar jami'an 'yan sanda da ke sintiri a kewayen kan iyakar Kano sun kama wasu 'yan bindiga da ke shirin kafa sansani a cikin dajin Gwarzo zuwa Karaye. Kwamishinan 'yan sandan jihar Kano Muhammad Usainu Gumel ya ce bincike ya nuna cewa 'yan fashin dajin sun kware wajen satar shanu da fashi da makami a birnin Gwari, amma sun yanke shawarar komawa dajin na Gwarzo zuwa Karaye. A cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun mataimakin jami'in hulɗa da jama'a nan da 'yan sandan jihar Kano ASP Abdullahi Hussein, ya ce an kwato shanu 55 da tumaki guda shida yayin sumamin da aka kaddamar. Kwamishinan ya yaba da ƙoƙarin jami'an 'yan sanda ƙoƙarin su na kare kan iyakokin Kano, Ta da bayar da umarni a ƙara tura ma'aikata da kayan aiki a wuraren.
Kimanin mutane 14 'yan asalin karamar hukumar Kiru ta nan jihar Kano ne suka mutu sakamakon wani kazamin hadarin mota da suka yi akan hanyar su ta zuwa Lagos a ranar Litinin. Wani ɗan asalin garin Kiru, Abdullahi Muktar, shine ya tabbatar da hakan ga Arewa Rediyo da asbahin yau. Ya ce hadarin ya faru ne a Ilesha. Ya ƙara da cewar a yanzu haka mutanen garin Kiru na cikin jimami da samun labarin rasuwar 'yan uwan nasu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mun samu kanmu da labarin rasuwar 'yan uwanmu waɗanda suka ɗau hanya suka niki gari daga ƙaramar hukumar Kiru zuwa Legas domin neman abinci kamar yadda yawanci aka saba. Kuma da yamma sai muka samu labarin cewa motar su ta yi haɗari, kusan dukkan waɗanda suke cikin wannan motar, akalla dai mun samu labarin sama da mutum 13 sun rasu nan take a gurin da motar ta yi haɗari. Muna da Allah Ubangiji ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, Allah ya bawa iyayensu da 'yan uwansu haƙurin jure wannan rashi.
Tota kuwa rundunar 'yan sandan jihar Kogi ta kaddamar da farautar masu garkuwar da suka sace matafiya 14 da ke kan hanyar su ta zuwa Abuja a cikin wasu manyan motoci biyu da aka sace su a yankin Yalle take da ke karamar hukumar Olamaboro ta jihar Kogi. Wani mai amfani da shafukan sada zumunta, Chudi Namandi, shine ya wallafa labarin a shafin sa na X a ranar Lahadi. Ya bayyana cewar mai ɗakin suna ɗaya daga cikin matafiyan da ke cikin motocin, amma ko ba zai iya bayyana adadin mutanen da ke cikin motocin ba. Kakakin da 'yan sandan jihar Kogi, William Aya, ya tabbatar da faruwar labarin, ya kuma ce a yanzu haka an kaddamar da binciken masu garkuwar domin ganin an kuɓutar da mutanen da suka sace.
Hukumar kula da shirin masu hidimtawa ƙasa NYSC ta ce ta samu nasarar kuɓutar da ƙarin wata mai hidimtawa ƙasa da kuma direban mota daga cikin masu bautawa ƙasa da aka yi garkuwa da su a Zamfara akan hanyar su ta zuwa sansanin ɗaukar horo da ke jihar Sokoto. Idan ba a manta ba, 'yan bindiga sun sace masu bautawa ƙasa guda takwas tare da direban motar su a cikin watan Agustan 2023 a Zamfara akan hanyar su daga Uyo ta jihar Akwa Ibom zuwa Sokoto. Hukumar ta bayyana cewar zuwa yanzu adadin waɗanda aka sako sun kai guda biyar, a yayin da ake ƙoƙarin ganin an sako raguwar waɗanda suka haɗa da namiji ɗaya da kuma mata biyu.
To a yau ne 'ya'yan ƙungiyar dillalan 'yan kasuwa ta ƙasa za su ta zanga-zanga a ofishin hukumar kula da ingancin abinci da magunguna ta ƙasa NAFDAC da ke Lagos domin nuna adawa da dokar hana samar da barasa a cikin mazubin leda. Martanin ƙungiyar ya zo ne jim kaɗan ba da shugabar hukumar NAFDAC Mojisola Adeyeye ta sanar da cewa hukumar za ta fara aiwatar da dokar haramta zuba barasar a cikin mazubin leda. A watan Janairun shekarar 2022 ne hukumar NAFDAC ta hana riƙa saka barasa a cikin mazubin leda, inda ta bayyana cewar daga ranar 31 ga watan Janairun da muke ciki, ga watan Janairun shekarar da muke ciki kenan, ba za ta yadda da irin wannan tsarin ba. Sai dai a wata takardar gayyata da ƙungiyar dillalan 'yan kasuwar ta aiki da manema labarai da ita ranar Litinin, ta ce za ta zanga-zangar lumana yau a ofishin NAFDAC da ke kan titin Oshodi zuwa Afafa da ke Lagos domin nuna boranta kan wannan mataki.
A nan kuma an fuskanci cunkoson ababen hawa a wasu sassan birnin Eko a jiya bayan da masu ababen hawa suka yi dogayen layuka a wasu gidajen mai a wani salo na neman mai da kuma ƙarancin mai da aka fuskanta. An fuskanci cunkoson ababen hawa a yankin Ikorodu da ba a saba ganin haka ba a ƙoƙarin masu ababen hawa da suke yi na ganin sun sha mai. Kazalika gidan mai na Total da ke kan titin bankin Mobolaji wanda zai kai mutum yankin Ikeja shi ma ya cika makil da ababen hawa. Wasu daga cikin masu ababen hawa sun fara ƙara kuɗi da suke karɓa daga wajen fasinjoji sakamakon sabuwar matsalar ta kunno kai, a yayin da wasu gidajen mai suka daina siyar da man ga abokan hulɗarsu.
Agogo na cewa ƙarfe 6 da mintuna 9 a garin Ɗanbatta da Mako ɗaya da kuma Shanono a nan jihar Kano. 5 kenan da mintuna 9 agogon GMT da Ghana a da kace mu.
Labaran kai tsaye shafin na Facebook akan Arewa Radio 93.1. Yanzu za mu tsallaka ƙasashe na ƙetare. Fadar masarautar Birtaniya ta Buckingham ta bayyana cewa an gano Sarki Charles na fama da cutar kansa. To sai dai ba a bayyana takamaiman nau'in cutar kansar da aka gano sarkin na fama da ita ba. Amma sanarwar da fadar ta fitar ta bayyana cewa sarkin zai fara karɓar magani daga ranar Litinin. Sanarwar ta ƙara da cewa sarki na cike da kyakkyawar fata game da maganin da zai riƙa karɓa, kuma yana sa ran komawa aiki kamar yadda ya saba da zarar damar hakan ta samu. A yanzu sarkin zai jingine ayyukansa, kuma ana sa ran sauran manyan 'yan gidan sarauta za su gudanar da wasu daga cikin ayyukan yayin da yake karɓar magani. Babu dai wani cikakken bayani game da matsayin cutar kansa da yake fama da ita.
Hukumance darajar naira ta farfaɗo a kasuwar canjin kuɗi a jiya bayan da gwamnan bankin ƙasa Olayemi Cardoso ya ba da tabbacin cewar bankin na bakin ƙoƙarinsa domin inganta darajar naira a Najeriya. Idan ba manta ba, darajar naira dai ta farfaɗo da naira 1 da kwabo 9 bayan canzar da ita da aka kan naira 1419 kan kowace dala ɗaya a bisa farashi na hukuma. To sai dai kuma kasuwannin bayan fage labarin ya ɗan sha bamban, inda aka riƙa canzar da naira kan naira 1440 zuwa naira 1460 akan kowace dala ɗaya, kamar yadda 'yan canjin suka bayyana.
Wasa Victor Osimhen akwai yiwuwar ba zai fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles a karawar da za su yi da ƙungiyar Bafana Bafana ta ƙasar Afirka ta Kudu ba. Hakan ya fito ne daga bakin mai magana da yawun ƙungiyar Babafemi Raji, inda ya bayyana cewa a halin yanzu Osimhen yana fama da matsalar ciwon ciki, inda ɗan wasan na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli ya gaza bin abokan karawarsa zuwa Buwaike a lokacin da suka tashi a daren jiya da ƙarfe 10 a fafatawar da za su yi. To sai dai ya bayyana cewa ana sa ran yau idan aka tabbatar da cewa ɗan wasan zai iya bugawa, zai je ya samu tawagar yayin da suke ci gaba da atisayi na fafatawa da za su da ƙungiyar ta Bafana Bafana a ci gaba da gasar AFCON ta shekarar 2020.